Wani ƙaramin yaro ya miƙe ya ce gwamnan Kaduna kafiri ne, gwamnan Neja kafiri ne, shugaban ƙasan ma kafiri ne. Dan Allah, in ba Najeriya ba, ina za a yi wannan? Saboda daga sanda ka ce na kafiri ne, kai ta ayininsa ba, akwai ahkamu da ya tarattabu alaiha. Jininsa ya halatta daga lokacin, matarsa ta saku, in ya mutu ba zai gada ba, ba za a yi mai ba, ba za a kai shi makabartan musulmi ba a rufe shi, ba za a mai sallah ba ba. Duk wannan ya tarattabu. To dala in ba Najeriya ba, saboda yanci ya mu mutane yawa, ni'imar ta ma yawa ta faɗa a aji, har ya zamanto kan kowa ma sauka ake. A ina ake wannan ba Najeriya ba? Eh, wasu suna ta maganganu, mu muna faɗa ne. A yanzu Allah da yake magana kan wasu, in ka kalli darajar da ke tsakanin Allah da bayan, akwai wanda ya sa Allah ya magana akan shi? Eh, amma saboda ta kama sai an yin, sai ka ji Allah ya kalli wani ya ce: "Zarni wa man khalaqatu wahida", ku ƙyale ni da wanda na halicce shi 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 kadai, ku banni da shi kawai. Saboda an taba to Bahaushe ya ce wutar da ta ƙona ka, ko idan maciji isare ka sai ka ga tsimma, ya za ka yi? To wannan bala'i na Boko Haram ba amma gama fita daga ciki ba fa. To sai kuma a ga wani ya ɗauko irin wannan da'awar, wanda kowancan na farko da ya fara wannan da'awar ba da wannan usulubin ya fara ta ba fa. Na wancan ya mafi wannan wa tsafta. Eh, so mu wallahi za mu faɗa, in dai kuka ga wannan abin an bar shi ba a ɗaukan mai mataki ba, to na rantse da Allah wani abu ake nufin ya sake faruwa a nan ƙasar nan gaba. Tunda har yanzu na san yarinyar da aka tsare ta, wanda ina daga cikin wanda na sa baki, yana cikin abin da mahaifiyata ta roƙi alfarma in yi magana a sake ta, an je gida an same ta kafin ta rasu, shine an ce ta zagi shugaban ƙasa. Kuma zagin da aka ce ta wa shugaban ƙasa a lokacin, wai wani abu ya faru, sai ta ce Bayarabe ko na Madina ne munafiki ne. Akan wannan yarinya yanzu har shekara 1 tana tsare. To da Allah, da wanda ya ce Bayarabe ko na Madina ne munafiki ne, bai ce wani ba, da wanda ya zo ya ayyana shugaban ƙasa ice kafiri ne, wa ya kamata a hukunta? Tana tsare har yanzu yarinya. Wanda zan musu magana, an je an samu tsohuwa ta a gida, na yi mata, an roƙe ta, an ce rigiman yana da alaƙa da wani, dan Allah ta min magana, in yi magana a saki, in sa a saki yarinyar ne. Na bincika mai ce, an ce shugaban ƙasa ta zaga. To kaga an ce ko magana an zagi shugaban ƙasa, ya kaga babban lamari ne fa. To da wanda ya zagi shugaban ƙasa da wanda ya kafirta shugaban ƙasa, waye laifin shi fa zama babban mujrimi? To Allah ya sa mu dace.